رسول الله، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد داري على الإطلاق حاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. اللهم اغفر لأمة محمد، اللهم بارك لأمة محمد، اللهم تجاوز عن أمة محمد. مرحبا بربيع الهلال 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 المولود رسول الله. Muna godiya da zuwan maulidi na manzo Allah. ‘Yan uwa wanda suka damu da manzo Allah, ‘yan uwa wanda suka damu da manzo Allah, to ga ganimatul barida ta zo, ganima ce cikin ruwan sanyi. Ganimatul barida, mai sanyin ganima, ba sai ka yi wahala ba za ka riske duk abin da kake buƙata. A wannan lokaci duk wanda yake neman saduwa da manzala ya ƙara ƙaimi, domin lokaci ne na tanafusi. Falyatana fasil mutanafisun, tanafusi cikin son manzala, da shi ne sahabban manzan Allah suka zamo rijalu. Rijalu sadaqu ma ahadullah alaihim, wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wannan lokaci na munafasa, wato Annabi Muhammadu ba abin shi ba shi, ba a yi masa abu ya zamo an bi shi ba shi. A'a, kana yi za a yi maka, yanke garanti, babu kokonto, yanke garanti. Haka Allah ya yi annabin, haka Allah ya yi annabin. In dai kai mar, to kuma zai maka yanzu yanzu nan. Yanayin yadda zai ma ne ba dole ba ne in ce maka in ka ba da kuɗi za a baka kuɗi, ba dole ba ne. Amma dai ƙa'idan manzala ba abin annabi ba shi, ba abin annabi ba shi. Duk abin da ka yi mara, to za a ninka maka a bafan mudhafa, gwargwadon itikadinka da sayyidina Rasulullahi. Saboda wannan ya kamata mu ciyar, mu yi sadaka, mu yi hidima, mu sa sutura wanda za a yi farin ciki na nunawa manzan Allah watansa ne. Mu yi wannan zai taimake mu, Allah zai ɗauke mana bala'o'i, komin bala'i masu bala'i, to sai Allah ya riƙe hannunsu saboda al'umman manzan Allah. Wannan yana da kyau mu tashi a kai, mu tsaya a kai. Mun ga yanda Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake yi. Mun ga yanda, ko mun ji wasu labaran yadda Wanda suka yi ta'aliki da manzala suke yi. Mun gani a Kaulaha tsakanin raƙumai da shanu a watan Maulidi, to dubbai ne ake hidimansu. Dubbai ne, ba wai dubu ba, a'a, ba dubbai ne kawai ake yi, kuma duk ana yi saboda Annabi Muhammadu ne, saboda ba wani mutumin da zai je ya ce zai ci abinci a kasuwa, duk yawan mutanen, duk yawan mutanen, ko kun kai mutane miliyan nawa ne, ba dai ka je kasuwa kana sayan abinci ba, ana yi maka ne dan manzo Allah a ciyar da kai. Saboda haka mu ma mu kwatanta, fatashabbahu in lam takunu mislahum, mu kwatanta, mu ma mu kwatanta irin wannan aikin alhairin, mu ciyar, mu ciyar, mu ciyar gwargwadonmu. Ciyarwan kuma ba ma ciyarwa don muna neman, misali, muna neman mu yi competition na ciyarwa, ba ma yi kuma don mu gwada Allah. A'a, za mu ciyar ne mun san cewa Allah zai mana fiye da inda ake nufi. Wannan mun jaraba mun gani, mun jaraba mun gani, mun jaraba mun gani. Shi kuma ilimin tajariba shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Saboda haka, ‘yan uwa masoya manzo Allah, a tashi yawa, domin watan da wasu kuma ba sa iya bacci kenan saboda baƙin ciki, damuwansu ana son Annabi, su kuma abin a gurinsu an jefa su cikin wuta, naru lazan au naru lazza au jahim. Su kuma ganin an fito akan manzala, su kuma ji suke kamar su mutu saboda baƙin ciki. Lokacin su kenan yayi. Da yawa waɗansu za su mutu a wannan lokacin saboda huzunan, gara ma su mutu a ya la'imi dani fa kalbi bihi labba. Mai zargin mu, ka bari, ka bar mu kawai. A kalbuna labba, zuciyarmu ta amsa kira na Sayyidina Rasulullahi. To wannan abin da ya kamata kenan. Wannan shine wa mutanenmu masoya Annabi. Masoya Annabi, abin da ya kamata kenan a yi musu. A wancan ɓangaren kuma, to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Kun ga taron da aka yi shekaran jiya kenan ko? Wannan taro, ku ji da kyau, asiri ne ya tonu. Shine dalilin wannan taron. Saboda Ibrahim Traore da ya fara fallasawa cewa in duniya za ta zauna lafiya, to ya zamo ba Lakurawa a cikin, in duniya za ta zauna lafiya, ya zamo ba Lakurawa. Mutane uku ne kawai suka yi maganan, Allah ya tona asirinsu, kuma ba malamai ba. Ba malamai ba. Kaga malamai suna ta faɗa, suna ta faɗa. Ni dai na fi shekara 30 da wani abu na magana a kai, amma ba a gane ba. Saboda ba mulki a hannu. Wanda shi kuma yi magana, dukkansu ba wanda suka girme ni a shekara. Tun da shi Traore har yanzu bai kai shekara 50 ba. To a shekara 50 kuwa, na yi shekara 50 ina ɗauka, ina neman ilimi. Shekara 50, na yi shekara 50 ina neman ilimi. Tunda na tafi makaranta 1971. 1971 Na tafi makaranta Zaria, na fita daga gida an kai ni makaranta 1971. To kaga da na duba shekarun da aka haife shi ma, ni ina makaranta ba a haife shi ba. To amma ga shi da yake mulki ne, da ya faɗa sai Allah ya yi amfani da mulkin. Ya faɗi adadin, saboda ana ba su dama, ana ba su hankali, ana ba su wani irin abu, kowane iri ne in mutum ya zama shugaba. Da ya faɗi iya nasa, ba ƙala Allahu ba ƙala Rasulullahi. Amma kuma sai Allah ya ganar, sai aka gane cewa lallai in dai da su shigo ƙasa, to za su cutar da al'umman ƙasan da maganan musulunci. Ya ce to bai yadda ba, wanda zai shigo ya shigo ya dawo a canza ko ya canza tsarin tauhidi. Kullum kalman tauhidi, tauhidin nan kuma na boge ne, domin la ilaha illallah shine tauhidin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine tauhidin, shine tauhidin. Qul huwallahu ahad shine tauhidi. Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum shine tauhidi. Duk wani abin da za a biyo bayan wannan to title ne, wani abu ne ake son a nuna maka yadda za ka kai la ilaha illallah. Wannan shi ne. Sai ce to a ce kuma tsarin da suka tafi ƙarni da bakwai, ƙarni da bakwai, shekara 700 an yi musulunci lafiya, an zauna lafiya. Wanda ya samo da wannan ƙayan shine Ibn Taymiyya. Sai ƙarni na 700 aka haife shi. Ya zo ya dinga ya dinga, sai kuma ƙarni na 11 aka haifi ɗan Abdulwahabi. Ƙarni na 11 aka haifi ɗan Abdulwahabi. A ƙarni na 11 da aka haifi ɗan Abdulwahabi, a wannan lokacin ya buɗe practice ɗin duk abubuwan da ake so a yi na kashe mutane a masallatai. Shi ɗan Taimiyya bai kashe ba, ya kashe amma ba yawa. Amma wanda ya kashe har Madina sai da aka shiga, aka yi cutar, aka yi duk abin da za a yi. Duk wannan an yi da sunan addini ne, ana neman a gyara wai tauhidi. Kuma dole sai ka yarda da abin da suka yarda. In baka yarda da abin da suka yarda ba, za ka shiga. Wannan fa shine wahabiyanci, shine izala. Duk sahabban manzala suna, sahabban manzala fa zaɓaɓɓun suna da ikhtilafi a tsakaninsu. Tabi'u tabi'ina suna da ikhtilafi, tabi'u tabi'ina suna da ikhtilafi, salafu suna da ikhtilafi. Kuma ba wanda ya kafirta wani a cikin ikhtilafin a cikin gidan addini. Wannan ne suka ce su dole in dai kana so sai ka dawo su. To shine wanda ya yi ƙuru, ya yi jarumta, ya yi fito na fito, shine Sama'il Idris. Shine ya assasa duk Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Izalatul Biɗa, a kawar da biɗa, a tsaye da sunna. To kaga biɗa a gurinsu, wanda suke ɗauka ɗan biɗa ne wanda bai yi abin da suke yi ba, a kashe shi. Shine kalmar fa, shine kalmar, a kashe shi kawai. Eh, za a ci dukiyansa, ya halatta a kashe ka, a ci dukiyanka, ya halatta. Wannan fa shine asalin abin da suke yi ta dabiki. Kaga ai lokacin da izala ta bayyana, ai wahabiyancin tana nan, amma ba ta da motsi. Sai da izala ta yi gaba da gaba, ta tsitsine, ta zagi Shehu Tijjani, ta zagi Shehu Abdulkadir.
Wato ita ce ta yi mubaraza na kulli gaba da gaba, ta ɗauki alƙawarin za ta yi duk abin da zai faru ya faru. To wannan shine fa asalin bala'in, sai abin ya shigo. To yanzu wai yau shekaran jiya zaman da aka yi a Abuja a ƙarƙashin Lau, sun yadda a rage zafin, a rage zafin, a rage kafirtarwa kenan, a rage bidiyantarwa kenan, a rage, to a rage zafin, zafi nawa? Nasu, nasu, su ya su a rage. Kuma an turo musu daga Rabitatul Islamil Alam akan a yi wannan a rage, dan ga takarda an kawo akan a rage wannan tsarin. Kuma wannan tsarin dama na asalin shi Abdulaziz abu guda biyu ne. Shi Muhammadu bin Abdulwahabi mutumin Najar ne. Najar kuwa tuntuni manzo Allah ya magana akai, Allahumma barik lana fi yamanina wa barik lana fi shamina. Sai sahabbai suka ce wa fi najadina ya Rasulallah, har garin Najadu. Fa arada, manzo Allah ya kau da kai. Ya sake yin addu'a, suka ce har Najadu, ya kau da kai. Ya sake yin addu'a, suka ce har Najadu. Ya ce fihi zilazila wal fitan, a nan garin girgizan ƙasa da ya zo da fitina cikin al'umma. A nan aka haifi Muhammadu bin Abdulwahabi, a nan aka haifi ɗan Taimiyya, ɗan Taimiyya a nan aka haife shi. Kaga manzala ya riga ya yi ishara, ya yi ishara tuntuni. To kaga da ya fito kuwa shine fara, domin ɗan Taimiyya ne fara cewa wanda ya tawassuli da manzan Allah kafiri, shine fara faɗa. Shekara 700 ana addini ba wanda ya taɓa faɗan haka, shine fara faɗa a zamaninsa. Shi kuma ɗan Abdulwahabi da ya zo sai zartar da abubuwan da ake nufi. To kaga in kun lura da wannan, mutum zai iya ganewa yaya abin yake, yaya abin yake. To dole mutum in ya ga dama ya yarda, in ya ga dama ya ƙi, amma ka sani babu wani abu wanda ba ƙago shi ne suka yi ba, saboda duk wa'annan duk 'ya'yan na Zulhuwaisiri, jikokin Zulhuwaisiri, saboda duk isharar da maza yi ai akan su ne. To an gani kuma ana kan gani. Saboda haka idan an samu wani abu munana a kiyaye, a tsaya a sani wayannan sun je za su canza mata tsari ne. Su ma ɗin bayan sun canza mata tsari, tunda akwai su Hotoro, akwai su Jamilu, akwai wani yaro Muhammad, za ka ji abin da za su faɗa akan wannan. Za ce shi ma ɗin kafiri ne domin ya canza ya ce a gyara. Za ka ji kuma haka ne, sai sun kai su wuta, kamar yadda wannan Kabiru Gombe ya taɓa kai Ma'an Sani wuta, wuta aka kai shi, aka ajiye shi. Wannan duk haka ne saboda zubin kenan da bakin ciki da su mutu ba yadda za su yi. Sun tara kuɗi ka gaskiya ne, amma kuma ba za a ci an natsi ba. Yawa, sannan rashin lafiya za ta kawo nata, za ta kawo nata gudunmawa. Garin cece rashin lafiya za ta kawo nata, sai an yi wa mutum kaca-kaca kafin a kai shi. Eh, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Saboda ai Allah wa mallahu bizallami li abidihi.
Tunda mutane sun ɗauka ku wakilan Allah ne a bayan ƙasa, suka ba da amanan imaninsu a hannunku, ku kuma ku zo kuna azabtar da su da neman kuɗi. Allah ya kiyaye mu. Allah ka kare mu, ka kare imanin mu saboda manzo Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan saƙo kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Muna zama na 34. Yau za mu tashi akan mai arzikin nan, Zubairu bin Awam. Kun ga Ɗalha, kun ga irin kyauta da yake yi ko? Zubairu bin Awam yana gaba da shi kuma, saboda irin kyautan da Allah ya yi. Yawwa, Zubairu bin Awam. قال أبو نعيم الأصفهاني: وقرينه زبير بن عوام الثابت القوامي، صاحب السيف السارمي. Zubairu yana da takobi, wa ra'ayi alhazim, yana da ra'ayi. Kana limaulahu mustakinan, mutum ne mai lura cikin lamarin Ubangiji, wabi musta'ina, kuma Allah yana taimako da shi. Qatil abdal, mayaƙi shi Zubairu bin Awam. Wa bazilul amwali, mai ba da dukiya kaman baya so. Eh, yana ba da dukiya kaman baya so. Wa gargila an ce inna tasawufa, dama shi sufanci alwafa wasu buti ne wasabati, cika alƙawari. In ka yi alƙawari ka cika, da tabbata akan abin da kake kai, shi ake kira sufanci. Wata samu bilmali wal jiddasi, da kuma musamaha da abin da Allah ya baka na dukiya, ko wal jiddati, da kyautatawa. حدثنا سليمان بن أحمد، حدثنا أبو يزيد القرائسي، حدثنا أسد بن موسى، حدثنا عبد الله بن وهب، حدثنا ليث بن سعد، عن أبي الأسود قال: أسلم زبير بن عوام وهو ابن 8 سنين. Ce Zubairu ɗan Awam ya musulunta yana shekara 8. Wa hajara, ya yi hijira, wa huwa ibnu 18 sanatan, yana da shekara 18. Kana ammu Zubairu, ammin Zubairu, ya alaƙu Zubaira fi hasiri, yana rataye Zubairu a cikin taburma, wai da khanu alaihi bin nar, in ya nannaɗe shi a cikin taburma sai dinga mar hayaƙi, da ya dinga mar hayaƙi, yana ba shi wahala dai. Wa ya ƙulu, yana ce masa: "Irji ilal kufri, ka bar musulunci ka dawo kafirci." Fa ya ƙulu Zubairu, ya ce: "La akfuru abadan, ba zan kafirta ba, eh, ba zan kafirta ba har abada." حدثنا أبو علي بن صواف، حدثنا محمد بن عثمان بن أبي شيبة، حدثنا أبي وأمي أبو بكر قال: حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه قال: أسلم زبير، Zubair ya musulunta, wa ibn 16 sanatan, yana da shekara 16. Walam ya takhallaf an gazawatin gazaha Rasulullahi, kuma bai taɓa jinkiri ba, duk wani yaƙin da manzo Allah ya ji to ya tafi wannan yaƙin. حدثنا أحمد بن جعفر بن حمدان، حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي، حدثني حماد بن أسامة، حدثنا هشام بن عروة عن أبيه قال: Inna awwala rajulin salla saifuhu Zubair bin Awam. Farkon mutumin da ya zare takobinsa akan manzo Allah, saboda manzo Allah, Zubairu ne. Sami'a nafhatan nafaha shaitan, ya ji nafa, magana ce kamar busa wanda shaitan ne ya ce ukhiza Rasulullahi, ya ji cewa an kama manzo Allah. Kalman da ya ji kenan, kamar ya ji an ce an kama manzo Allah, sai ya zara takobinsa. Kaga awwalu man salla saifuhu, awwalu man salla saifuhu difa'an li Rasulillahi. Farkon wanda ya fara zara takobi akan wani abu zai taba Annabi Muhammadu, to Zubairu ne. Ka san farkon wanda ya fara sallama, ya ce wa manzo Allah salamu alaikum a ɗakin Ka'aba, suna ɗawafi, kowa akwai abin da ya fara yi. Abu Zarr al-Ghifari shi ne wanda ya ce assalamu alaikum a jikin ɗakin Ka'aba. Farko farko farko, kowa akwai abin da Allah ya yi irin nasa. Kaga zare takobi dan ana ce an kama manzo Allah, to sai na Zubairu bin Awami. Haraji Zubairu, sai Zubairu ya fita, ya shiƙun nasa bi saifi, yana keta mutane da takobinsa. Wanne biyu bi ala Makkata, manzo Allah yana saman Maka, falakihi, sai gan shi. Faƙala ya ce malaka ya Zubairu? Manzo Allah ya gan shi, ya ce me ya faru? Ƙala ce umirtu annaka ukhizta, mun ji labarin an kama ka ne. Ƙala, sai ya ce fasalla alaihi, sai salla wadda alahu, ya yi addu'a ga Zubairu, wadda alahu, ya yi masa addu'a, wani saifi, da takobin da ya zari, ya yi masa addu'a kuma. حدثنا سليمان بن أحمد، حدثنا يوسف بن يزيد القرائسي، حدثنا أسد بن موسى، حدثنا سكين بن عبد العزيز، حدثنا حفص بن خالد، حدثني شيخ قدم علينا من الواسط، wani shehi wanda ya fito daga Was min al-Musil, garin su wannan na wa Musil, wannan Abu Yala, kuma garin a nan ne a Yunus da mata shi ma ya rayu a Musil ne. Na kale ce Saifatu Zubair bin Awam, na je wajen Zubair dan Awam fi ba da asfari, a cikin wani lokaci na tafiyansa. Fa sabar janabatun, sai janaba ta same shi, bi ardin kafarun, ba ruwa a gurin. Fagala, sai ce asturni, fastartu, fahanat minni ilai iltifatatun. Ya ce ka suturta ni, sai ya suturta shi. Fahanat minni ilaihi iltifatatun, sai ya zamo na waige, fara'atu mujizan bisaifi, yana jan takobinsa. Qultu, sai na ce wallahi laqad ra'aytu bika asaran ma ra'aytu a abi hadin qaddu, na goni alama ban taba ganin sa a wajen wani ba. Kada ce wa qad ra'aita zalika, kaga abun, kaga abun? Qultu na'am, sai na ce eh. Kada ce amma wallahi na rantse da Allah, ma min hajarahatun illa ma a Rasulillahi wa fi sabilillahi. Na rantse da Allah babu wani jaraha, cuta, ɓangaren rashin lafiya, illa ma a Rasulullahi, Sai dai tare da manzo Allah wanda na samu. Wa fi sabilillah, sai kuma in a wajen yaƙi ne na samu, amma ba wani abin nan taɓa samu haka. حدثنا أبو بكر بن مالك حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي حدثني أبو عامر العدوي حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد أخبرني من رأى زبير، wanda ya ga Zubairu ne ya bani labari, ya ce wa inna fi sadari, ƙirjinsa, la amsalul uyuni, kamar akwai idon ruwa, mina ɗani, na daga suka wa ramiya, harbi da kibiya da mashi, kamar akwai idon ruwa da yake ɓuɓɓuga na jini. حدثنا القاضي عبد الله بن محمد بن عمر حدثنا نوح بن منصور حدثنا زبير بن بكر حدثنا أبو غزية محمد بن موسى الأنصاري حدثنا عبد الله بن مصعب بن ثابت عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت منذر بن زبير عن جدتها أسماء ابنة أبي بكر. Kaga Fatimatu bintu Munzir bin Zubairin an jaddatiha, saboda ai Asma'u binti Abi Bakar matarsa ce. Shi surukin Sayyidina Abubakar ne. Ai shine ai Abdullahi bin Zubairin ai dan Asma'u ne. In ka ji an ce an ummi Abdullahi, Aisha ummu Abdullahi, to ai ummu Abdullahi saboda ubansu ɗaya da wanda ya haifi Abdullahi ne. Saboda Asma'u zatun nuɗaƙaini, ita ake ce mata zatun nuɗaƙaini, ita ce wanda take ɓoye abinci a jikinta take kai wa manzala lokacin hijira, amma za a caje ta ba ga komai ba, kuma za ta je ta kai musu abincin ta dawo. Shine Allah ya yabe ta zatun nuɗaƙain, ta shekara 100 da wani abu a duniya kafin ta koma ga Allah. Domin Zubairu ɗanta, Abdullahi bin Zubairin, yana daga cikin wanda ai ya riga ta rasuwa, an kashe shi, wanda Hajjaji bin Yusuf Sakafi shi ya kashe shi. Shi kuma Abdullahi shi ne wanda ya sha jinin manzala, shi ne wanda ya sha jinin manzala na? Eh, shi ne, to ai ɗanta ne. Eh, da ya sha jinin manzala sallallahu alaihi wasallama, an yi ma manzala ƙaho, sai manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je ka ɓoye shi. Sai ya ce a ina? Ce ka ɓoye shi fi makanin la yarahu ahad, a gurin da ba wanda zai gani. Da ya zo zai zuba jinin a ƙasa, sai ga ƙasa ta dare. Sai ce ina ai na fi ki cancanta da wannan jin. Sai shanye kansa, ya dawo gaban manzala. Sai manzala ya ce habatahu, ka ɓoye shi? Ya ce habatu fi makanin la yarahu ahadan, na ɓoye shi gurin da ba wanda zai gani. Sai ya ce wailul laka linnasi wa wailul linnasi minka la tamaskan naru illa tahillatal aqsami. Za ka sha wahalar mutane, kuma mutane za su sha wahala da kai. Eh, ya ce amma wuta ba kai ba shiga wuta, in ka zo za ka wuce siraɗi ma, to siraɗi za ta yi ƙoƙarin kai sauri ka wuce, saboda inuwan ka sha jinin manzo Allah yana kan siraɗin. To kuwa sai da aka haɗa sojoji 1000 tukuna suka iya kashe shi. Gaba da gaba ba a iya taɓa shi saboda jinin Annabi Muhammadu. Gaba da gaba ba a iya taɓa shi. Wannan ya sa majajjawa aka dinga yi, ana wurga yana cikin yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba ko yana sallah a ɗakin Ka'aba, aka dinga jefa wuta, an kewaye da Hajjaji bin Yusuf ya kewaye ɗakin Ka'aba da sojoji 1000, ana ta wurgamar wuta, sai da ɗakin Ka'aba ya kama da wuta, wutan ya dinga ci, shine har ya ci ƙahon da aka ajiye na fansan Annabi Ismaila. A wannan lokaci ne dutsen Hajarul Aswadi, wannan ɗawafi, wannan dutsen a wannan ne wuta fasa shi saboda zafin wuta. To a nan ne suka iya kama shi aka kashe shi. Zubairu, Abdullahi bin Zubairu ɗansa kenan. To shine ma'ana ɗan Asma'u, jikan sai na Abubakar Siddiq. Asma'u kuwa dama ubansu ɗaya ne sai na da Sayyidatuna Aisha, ubansu ɗaya ne da Abdurrahman da Muhammadu da Ummu Kulsum, ‘ya'yan Sayyidina Ababakar biyar ne gaba ke ɗaya. Ƙalat, sai ta ce, marar Zubairu bin Awam bi majalisin, wata rana Usman bin Affan, Zubairu bin Awam ya wuce a wani majalisi min ashabin Nabi, daga majalisin sahaban manzala, wa Hassan bin Sabitin yanshirahum. Hassanu dan Sabitin yana musu ƙasida, kaga yana ma sahabban manzon Allah ƙasida. Eh, kun ga irin wannan ko? Yana ma sahabban manzon Allah ƙasida. Fama da Hassan bin Sabit Zubair, sai Hassan ya yi waƙa wa Zubairu. Faƙala fi madihihi, cikin waƙan da ya faɗa. Fakam kurbatin zaba Zubairu bisaifi anil Mustafa wallahu yuɗi wa yajzalu. Fakam karabatin, da yawa akwai bakanci, zabba Zubairu bisaifi, saboda Zubairu da ya zage takobinsa sai ya kawaro manzan Allah wannan bakin cikin da zai samu manzan Allah. Za a ɓata wa manzan Allah rai, ko za a yi masa wani kalma mara kyau, ko za a yi wani cin mutunci. Zubairun ya zara takobinsa, ba wanda zai iya yi, ba wanda zai faɗa ma, ba za a je ba, sai dai ka mutu, mutu bi gaiziko. An gane? Anil musafa wallahu yudi wa yujzalu. To ka san Allah shine mai bayarwa, kuma shine yake gwababa kyauta wajen bayarwa. Fama mislu fihim wala kana qablahum walaysa yakunu dahra ma dama yuzbalu. Fama misluhu fihim, babu wani kaman Zubairu a cikin sahabbai, wala kana qablahu, ba a samu wani kafin shi ba. Kaga ba a samu wani kafin shi ba wanda ya zara takobi saboda karewa. Ba wai ba a samu wani irin shi ba, a kafin shi ba wanda ya yi haka, domin shi ne awwalu man sallar saifu difa ala rasulillahi, shi ne farkon wanda ya fara zara takobinsa saboda difa'i maza Allah. Walaysa yakunu dahara addaru, tsawon zamani, walaysa babu wanda zai kasance ma dama yuzbalu, abin da ya dawama yana kawarwa. Sana'uka hairan min fi'ali ma'ashiran, sana'uka yabonka alhairi ne, min fi'al ma'ashir, a cikin aiki na taro. Wa fi'iluka ya ibn al-hashimiyyati afdalu, aikinka ya ibn al-hashimiyyati, ka san shi ma ba Hashimi ne. Eh, wa fi'ilika, aikinka ya ibn al-hashimiyyati, dan Hashimawa, afdalu, saboda mahaifiyarsa tana mahaifiyarsa shi Zubairu a ‘yar uwan ‘yar Abdul Muttalib ce.
Mahaifiyarsa ‘yar Abdulmuttalib ce, kaga jininsu ɗaya da Abdullahi. Allah ka taimake mu. حدثنا أبو بكر بن مالك حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي حدثني من سمع وليد بن مسلم يقول سمعت سعيد بن عبد العزيز يقول كان لي زبير بن العوام ألف مملوكا. Zubair bin Awam yana da bayi guda 1000, yiwa duna ilal haraj, wanda suke ka masa haraji kullum 1000. Je ka ka kawo aiki kaza, an kai ka kawo. Fakana ya kasimu kulle lailatin, duk abin da aka kawo su dubun nan zai raba. Suma ya kuma ila manzilihi, sai tashi koma gidansa, walaysa ma'ahu shay'un min ma'ahu shay'un, bai da komai. حدثنا أبو حامد بن جبلة حدثنا سراج حدثنا حسن بن سباي عن عطية عن الأوزاعي عن نهيك بن مريم عن مجيس بن سمي قال كان لزبير ألف مملوك. Yana da bayi guda 1000, yuwa duna ilal haraj, ma ya da kulu baita min harajin darhaman, dirhami ɗaya baya shiga gidan, in an kawo zai raba wa bayan Allah. Ai, sun ribaci duniya. Eh, wannan ta yaya za a riske su? Shi yasa Shehu Tijjani da ya kalle su sai ya ce to tsakaninmu da su kamar tsuntsuwan nan ne kaɗa da ruwa. Wata tsuntsuwa ce saboda tsananin gudunta ba a ganinta, sai dai ka ji kukan ya wuce. Eh, sunanta kada. An ce a cikin tsuntsaye yana daga cikin tsuntsun da take da basira. Idan tana tafiya, in ta taɓa ganyen bishiya da wannan fuka-fikin wajen tafiya, wajen dawowa, saboda basira za ta taɓa shi wannan fuka-fikin da wannan hannunta, fuka-fikinta na hagu. Eh, tana da gudu. To ya ce, Shehu ne ke cewa tsakanin aikinmu da aikinsu kaman durwa, kaman tafiyan kada ne da dalilin numaidatin, da ƙananan tururuwa. Eh, ƙananan tururuwa. Ya ce tsakanin yadda aikinsu ya tafi da aikinmu, to kamar mu ne tururuwan, su kuma su ne kada. Kaga ai ina ganin tashabbuhi ya riga ya cika. Duk abin da ake nema a tashabbuhi an yi, kuma na daraja. To na yanzu fa wayancan suke dawowa da su baya a tsitsi ne musu, shine kuma addini. Allah ya kiyaye. Allah kar ka samu daga cikin su. حدثنا أبو أحمد القطاري حدثنا عبد الله بن شرويه حدثنا إسحاق بن راهويه قال قلت لأبي أسامة وحدثكم أحدثكم هشام بن عروة. هشام بن عروة يا باشي لاباري عن أبيه عن عبد الله بن الزبير قال لما كان يوم الجمل، رانا سبقة جمل، جعل الزبير يواسي بدينه. Sai Zubairu yana ba da wasiya akan bashin da ake binsa. Waye ƙulu, yana cewa ya bunayya, ya kai ɗana, in ajasta an shayin, idan ka kasa biya, fasta'in alaihi bil maulaya, ka nemi taimako da maulaya, majibancin lamarina. Ƙala, ya ce, fa wallahi ma da raitu ma arada, wallahi ban fahimci me yake nufi da maulaya ba. Hatta qultu, kaga ashe maulaya ja'izi ne.
Maulaya, maulaya da ake faɗa, kaga maula Allah ne maula. Sannan wanda ka ɗauke shi sunan shi maula, shugabanka sunan shi maula, kuma duk wannan an yadda a kira ka da wannan sunan. Eh, an yadda, ko saidu ko maula, dai an yadda da izini. To wannan Allah kiyaye. Wajen shekara 17, a shekara kusan 20 ma, wani wawa yana kawar da wannan. Allah ya taimake ni, an ɗauke wuta, na ta da janareto na mayar masa da me ma'anan maula. Da wannan bai sake wa'azi saboda su gaba ɗaya daga sun dira iza azalla alaihim qamu. Mun gode wa Allah ya yi karatu, ko da ban fahimci karatun ba, mun yi abin da muka yi. Amma gaskiya da ba Allah bai ba da daman an fahimci wani abu a cikin karatun ba, wani mutane da dakan da za su mana, za a yi dakan doya ne, haka da su ba za su yi wa mutane. Allah ya kiyaye. Ba su fahimci addinin ba, amma kuma ba su fahimta, ba su fahimci addinin ba. Haka kuma suke tafiya, su dinga buɗe ido, suna zazzare ido, fannoni daban-daban a cikin addinin nan. Fannoni suna da yawa. Kowane fanni akwai irin kalman da yake magana. In an ce ƙala a waje kaza, kaza ne. In an ce ƙala a waje kaza, kaza ake nufi. In an ce ƙala a waje kaza, kaza ake nufi. Kowa da irin yanayin yanda ya tafi akan irin istilahinsa. Allah ke yi. Allah ke yi. Allah ke yi. Shikenan sai na cewa ban fahimci abin da babana yake nufi da maulaya ba. Hatta qultu, har sai na ce, ya abati, ya babana, man maulaka, waye maulakan? Ƙala ya ce Allah, Allah nake nufi. In bai faɗi haka ba, ba dole ba ne ya gane. Kuma waye ake magana a kasa? Abdullahi bin Zubairu ne. Bin Zubairu ne. Kuma gashi Hashimi ne, ɗan Maka ne, jikan Sayyidina Ababakar, jikan kuma Abdulmuttalib, kuma shine gwamna kuma, domin yana gwamna a Makka. Yana cikin su 17 wanda suka zo suka tsaya a Multazimu suka roƙi Allah. Da suka roƙi Allah Multazimu, dukkan su 17 da nan ba wanda Allah bai biya masa duk bukatunsa ba. Abdullahi bin Zubairu, akwai maganganu da yawa a kansa sosai sosai. Yana cewa fa wallahi, na rantse da Allah, ma waqat fi kurbati min dinihi illa qultu, ban fada tun da na rantse da Allah ban fada cikin wani bakin ciki ba min dainihi, daga bashinsa, illa qultu, sai na ce ya maula Zubairu iqdi dainahu bai qadihi. In na shiga cikin wani dimuwa sai in ce ya maula Zubair, tunda ai wasiya aka bashi, biya masa bashinsa, sai Allah ya biya. Faqtila Zubairu, an kashe Zubairu, wala ya da dinaran wala dirhaman, bai bar dinari ɗaya ba, bai bar dirhami ɗaya ba lokacin kashe Zubairu, illa a ba wa dauran, sai waɗansu ƙasashe daji wanda suke gaba wa dauran. Wa ina ma kana dainuhu alazi alaihi, amma abin da ake bin sa bashi, anna rajulan kana yati ilma, shi in aka zo wajensa da kuɗi na kasuwanci, abin da yake cewa fa yastawdi'ahu iyahu, in ya ce ga ajiya ka ajiye mu, fa yaqulu Zubairu, sai ce walakinahu salafun, ni ba zan ajiye ma ba, ba ni bashi, duk ranar da kake so ka zo karɓa. Eh, in an zuwa ce da Allah ga kuɗi na ka riƙe mun ajiya, sai ce salafun. Eh, saboda in salafun ne kaga bashi ne, to bashi kuma don ranar da ka zo karɓa za ka karɓi kayanka, shi kuma zai yi kasuwancinsa ya ci halal. Amma in bashi ne zai ajiye ne, in ya ajiye ko kuma wani abu ya faru ya ɗauki kuɗin ya yi kasuwanci da shi, haramun ne kuɗin da ya ci. Tuna ajiya ka bashi, haramun ne. To haka yake faɗa. Bai ne a sha alaihi bai'a, ya ce na tsoron kar kuɗin ya lalace. Fasibtu ma alaihi, sai muka ga an yi masa, an ƙirga abin da yake kansa. Fawajattuhu alfai alf, alfai alfun, miliyan 2. Faka baitu, miliyan 2 aka biya bashin da ake yi. Wa kana yunadi Abdullahi bin Zubair bil mawasimi arba'a sinina, man kana lahu ala Zubair dainun falyatina falnaqdihi. Shekara 4 aka yi ana biyan bashin. Shekara 4 aka yi ana biyan bashin. Man kana ala Zubairu dainan falyatina. A mausimul haji, a taron aikin haji ake shela. Eh, ake shela da Arfa, ga wajen da yake game kowa kenan. Kwanan Arfa, kwanan Mina. To mausimul haji an riga an tara ko ina, an riga an fito. Duk wanda zai zo aikin haji an riga an fito. To duk garin da za a zo aikin haji an fito. To sai ya fito ya yi shela. Waye yake bin Zubairu bashi? Waye yake bin Zubairu bashi? Haka za a yi, haka da dinga yi, sai da aka biya irin dinari miliyan 2. Miliyan 2. Shikenan. A nan ne nake faɗa, nake ganin ko Abdurrahman bin Aufin bai bar kuɗin da Zubairu ya bari ba. Domin za mu buga, za ku ga misalin yadda abin yake. Na'am, falma maza arba'a sina, lokacin da aka wuce shekara 4, qasamtu bainal warasata albaki, sai muka bawa masu gado, aka ba su sauran dukiyar. To ya za mu yi gane sauran dukiyar? Sai ya ce wa kana lahu arba'a niswatin, yana da mata huɗu. Fa asaba kulle imratin alf alf wa mi'ata alfun, kowace mata ta samu alfu alfin wa mi'ata alfun. To idan ka buga miliyan 2 da wani abu kowace mata ta samu, kaga tumuni ne. Sai ka duba ta samu miliyan tumuni, mu ce miliyan 8 na dinari fa, miliyan 8. Ba ga shi ba. Ai shi ne nake ganin ka duba miliyan 8 da wani abu, na jin da 400,000.
800,400, mai a ta alfun da 800,000, miliyan 8. Kaga idan ka buga 800,800,000, sai ka buga shi so bakwai. Ai dama ai yanzu miliyan 8, kaga alf alfin wa mi'ata alf. To kaga tunda mi'ata ne, to kaga 800,800 zai baka. To in ya zamo sai ka ce to shikenan, a buga miliyan 8 so 8 da 800,000 so 8, zai baka wajen miliyan 38,400. Kudin da ya saura bayan an biya bashi. Ha. Faƙala Abu Usamata, shi Abu Usamata ya ce na'am, haka ne. Allah samu gama lafiya. Wannan bayan Allah sun yi aiki, sun yi aiki, kuma ga shi ba shi daga zubin masu kuɗi a karon farko, ba shi daga jikin zubin masu kuɗi, amma ka ga yadda Allah ya yi. Amma wannan da ka ga misali a ce kana da mamluk guda 1000, kowa yana kama duk abin da aka yi na kasuwanci naka, amma ba ka shiga gida ba sai ka raba saboda annabi. Allah ai an kai. حدثنا أبو سعيد حسن بن محمد بن وليد التستري حدثنا أحمد بن يحيى بن زهير حدثنا علي بن حرب حدثنا إسحاق بن إبراهيم الكوفي قال وحدثني أبو سهل عن حسن وزائدة وشريك وجعفر الأحمر عن زيد يعني ابن أبي زياد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال انصرف زبير يوم الجمل. Zubairu ya juya yawmal jamali an aliyin, saboda sai na Aliyu. Falakehu ibnuhu Abdullahi, sai ɗansa Abdullahi ya gan shi. Faƙala ya ce jubuna jubuna, matsoraci matsoraci. Kana ya ce ya bunayya kada aliman nasu anni lastu, ya ce kai ɗana, mutane sun san ni ba matsoraci ba ne, walakin sai dai zakarani Aliyu shay'an samitu mai rasulullahi. Ya ce sai na Aliyu ya tuna min wani abu da na ji daga wajen manzala. To abin da ya faru rikicin, saboda kar ku ji maganin ku san me dalili ba. Kashe sai na Usman, sai na Aliyu bin Abi Talib, an nema cewa lallai ya yi ya nemo wanda suka kashe, sai ce a ba shi lokaci, ba yanzu ba, tunda yanzu nan ya hau kan gadon mulki, to a ba shi lokaci. To sai da Aliyu da sai da tuna Fadima da sai da Aisha duk yara ne, duk yara ne. Kaga na farko sai da tuna Aisha, manzo Allah ya koma ga Allah ya bar ta shekara 18 ne. Sai da tuna Fadimatu Zahara Shekaranta 20 da wani abu ne. Biyu, sai da Aliyu shekararsa 33 bayan wafatin manzo Allah. Domin Sayyidatuna Aisha, sai dai Ali ya girmi sai da Fadimatu da shekara 5 ne. Ina fatan ku gane. Saboda haka akwai yaranta cikinsu gabaki ɗaya. Babu shi. Kuma a gida ɗaya suke. Ba wai gidan wannan gidan daban, wannan gidan daban ba, duk gida ɗaya suke. Ita kuma Sayyidatuna Aisha tana kishi da mahaifiyar Sayyidatuna Fadima. Kishin ya bayyana a fili, domin har tana gaya ma manzan Allah, ai Allah ya baka wanda tafi Khadija, saboda bugawa. To sai ya zamo Zainabu bintu Jahashin, ita kuma tana da ita kanta ‘yar uwar Sayyidina Rasulullahi ne, domin shi ne manzan Allah ne da kansa ya aurar ma Zaidu. To sai duk lokacin da za a tafi yaƙi, ƙuri'a ake yi, amma ƙuri'an sai Allah kuma ya sa ya faɗa a tafi da Sayyida Aisha. Ƙuri'a kuma ake yi. To wannan abin yana ɗaga ma sauran mata hankali. To wannan ɗaga masa hankalin sai aka zo aka shirya ya za a yi a samu damuwa. Wannan yana daga cikin ashabul ifki. Wannan da aka je wannan yaƙin da aka tafi aka ce ai an nemi a Sayyidatuna Aisha. Wannan yana daga cikin rikicin da yake faruwa. To wannan rikicin an haɗa da Sayyida Fadima da Zainabu bint Jahsh, domin gidan manzala ya kasu kashi biyu ne. Hafsat da Sayyida Aisha da mata guda huɗu suna tare da Sayyida Aisha. Mata kuma guda uku, huɗu, uku, huɗu su kuma suna gefensu, wanda shugabansu a nan Zainabu bintu Jahshin. Sai suka kira Sayyidatuna Fadima ta zo ta shiga ciki, a je a gaya ma manzan Allah ta yi manzan Allah ya yi adalci wa sauran matansa. Sai manzan Allah ya zauna da ita, ya yi mata magana, ba kya son abin da Allah yake so, ba kya son kaza kaza kaza. Ya ce kin shiru kake sa kanki a cikin wannan rikicin. Saboda don da ku ji maganan kawai ya fito haka, amma menene asalin rikicin? To wannan shine Aisha, ainihin Fadima da ta tashi sai Zainabu bintu Jahashin sai ta tambaye ta, sai ta yi magana. To ita Zainabu sai ta je gaban manzon Allah da kanta. Ai ba ta fi mu komai ba, kaza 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 kaza, har sai ta zagi Aisha. Sai Aisha ta rama, sai manzo Allah ya ce, a ban san ki da haka ba, ban san ki da haka ba, karki. To aka kwantar da abu. To kaga in ka lura gidan duk wanda yake da mata biyu uku ya san cewa akwai irin wannan. To gidan manzo Allah ma haka ne, haka yake. Wannan suna nan, wannan suna nan, kowa akwai kabin ɗinta. To sai ya zamo Fadimatu bugawansu suna bugawa da Sayyida Aisha.
Sai na Ali yana bugawa da ita, shi ma ita ma tana bugawa da su. To shi yasa a sabqati jamalin sai ta nemi Zubairu da Ɗalha su je da su nemi fansan Usman bin Affan. Ai ta fita wannan yaƙin. Ai su biyu din su ne a gaban Sayyidatuna Aisha, da Ɗalha da Zubairu. To shine ina jin na dan fito muku da abin da ko ya kamata in kun ga abubuwa to ku gane me dalili, ga yadda abin yake. To shine yake cewa da ɗan ya ce ana cikin yaƙi ne, shine sai juya zai tafi, sai shi kuma ce matsoraci, matsoraci. Sai ya ce ai kada aliban nasu anilas bi jabani, ni ba matsoraci ba ne, walakin zakara ni Aliyu shay'an, Aliyu ya tunatar da ni wani abu ne, samitu min Rasulillahi, na ji a wajen manzo Allah, fa halabtu, na rantse da Allah, Allah uqatilahu, ba zan yaƙe shi ba. Saboda wata rana manzo Allah, bari gani ko ya kawo abun gaba ɗaya. Faƙala sai ce dunaka gulamaka fulanan faƙada a ɗaya ta biyi 20,000 kafaratan an yaminika, ce ga wani a gabanka daga cikin yaranka, za mu ba shi dirhami 20 ya zama kafarar rantsuwansa, kafarar rantsuwanka, ka karya rantsuwan, ji ɗan. Ƙala ce fawalla Zubairu, sai Zubairu ya wuce bai saurari ɗan ba, saboda sun zo da Sayyidatuna Aisha. Aisha kuma ta zo ne ta rama abin da Aliyu yake mata, saboda ƙanin mijinta ne, kuma sun rayu gida ɗaya. To akwai raini, kowa yana kallon kowa. To idan kai ka ɗauki baƙin ciki ka ɗauka ka yi wani hukunci, za ka sha mamaki. Domin a wani ruwaya nake gani, in ba na mance ba, an kai level ɗin da sai da Aisha ta fito, sai na Aliyu ma ya fito, ta ce gafara gafara, in na kwanci kaina, in ji sai da Aisha, duk wanda ya ga gashin kaina ba zai shiga aljanna ba. Ita shi kuma akwai kalman da ya gaya mata, kowa ya ja da baya, kowa ya ja da baya. Kowa ya ja da baya akan haka. To kaga wannan abun in aka lura duk gida in dai akwai an rayu a cikin gidan, balle ni na bayan wannan, wancan na bayan wancan, akwai irin wannan fahimta. Saboda haka kar ka ɗauka kawai ka ta ɗurawa wa ɓangare a shar, wannan jahilci ne da hauka. Shi yasa ilimi sai an tsefe shi an gani. In ka gani kawai sai dai ka yi dariya, ka san ana yi, shikenan. Ka san ana yi kuma ka san an yi misali, shikenan. To daga nan sai ce tarkul umuri allati ahsha waqibu, tarakal umura allati ahsha waqibuha fillahi ahsanu fid dunya wa fid dini. Yace bar wannan al'amarin, injiwa inji Zubairu, allati ahsha waqib, wannan ke tsoron ƙarshen ta, billahi in bari dan Allah, ahsan shefi fid dunya wa fid dini, in bari a duniya, in bari cikin addini. حدثنا أبو بكر بن خلاد، حدثنا حارث بن أبي أسامة، حدثنا سعيد بن عامر، حدثنا محمود بن عمرو بن علقمة عن أبي أسامة قال لما نزلت ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Ka gani? Summa innakum yawmal qiyamati, kaga in an yi Innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimuna, za ku yi husuma ko? Qala Zubairu: ya Rasulullahi, ya maza Allah, ayuraddidu alaina ma kana bainana fi dunya? Yanzu za a dawo da mu, da a dawo da mu kamar yadda muka faro a duniya, ma al zunub, tare da mun kutsa cikin zunubi. Qala na'am. Sai ce, kala ya ce, wallahi na rantse da Allah, inni la aral amra shadid, lallai abin kuwa ba zai daɗi ba, ba zai daɗi ba. حدثنا أبو بكر طلحة، حدثنا حسين بن جعفر، حدثنا درر بن سرد، حدثنا عبد العزيز الدروردي عن محمد بن عمرو عن يحيى بن خادم عن عبد الله بن الزبير عن أبيه قال: لما نزلت ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تحتسمون الزمرة، قلت يا رسول الله، sai ce, ya maza Allah, ayyukarriru alaina ma kana fi duniya? Yanzu za a nuna mana irin rayuwar da muka yi a duniya? Fa zakara nahawu, sai aka ambata kamar haka. Wannan shine Zubairu bin Awami. An ji ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Na bar maganganu da yawa, amma dai na isar da waɗansu wanda zai enlighten a gane ga dalili. Alhamdulillah, Allah kuma ya gane da mu. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ƙara mana son annabi, albarka annabi Muhammadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب. Kaga abinda za a gane yanda abubuwan suke ba da kowa tsarin da ake yi, tsari, tsari, tsari. In ka dubi sai na Babakar yadda ya gama, in ka dubi na sai na Umaru, in ka dubi sai na Usman, in ka dubi sai na Aliyu, in ka dubi Talha, in ka dubi yanzu Zubairu, to za a koma Sa'adu bin Abi Waqqas. Za ka ga kowa an ware shi, an mar wata kyautar da ba a yi wa wani ba. Yanzu sai na Aliyu, me kuka riƙe a cikin kyautar da aka mar? An ba shi kyautan abu guda 70 wanda ba ba wani ba a duniya cikin sabon annabi. 70, kyauta 70, an ba shi kyauta 70. To kaga wayannan kuma kowa, wani an ba shi uku, wani an ba shi 10, wani an ba shi, amma kuma ba a ce ba ba wa wani ba sai shi. To wayannan, to a nan ne za ka iya ganewa. To an baka riƙon ɓangare kaza, to sai aka ƙara ma da kaza, aka ƙara ma da kaza, komi ta zai fito sai ta hannunka. Sai kuma aka ce ma an yi tarbidi, an ce ma ana madinatul ilimi wa aliyun babuwa. Kuma da wannan ilimin ne duk komai da komai, kowane irin abu da ilimi ne. Bambancin komi a kai duniya gaba ɗaya da ilimi ne. In ba ka da ilimi a ciki kawai, to kai ji kana yi ka ne. Allah ya kiyaye, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.